Abin da mutum zai iya ɓoye wa mutane, to bai kamata ya ɓoye wa matarsa ba. Kar fa ka manta ni matarka ce. Ko kana nufin ka ce ina daga cikin matayen da ba su isa da mazajensu?
Firdausi, kada ki manta, aure ana yin sa ne don samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Na lura tun ranar da kika cinye ranakun amarcinki a gidan nan, kika sanya rigar rashin mutunci. Ya kamata ki ringa kakkausar da muryarki ga mijinki, domin ga mijinki za ki samu aljanna ki.
Idan har miji bai yarda da matarsa da aurenta ba, to ban ga dalilin da zai sa ya ci gaba da zama da ita ba. Ai ina ganin idan namiji zai auri mace don ya sanar da ita abin da yake damunsa na zahiri da na baɗini ba laifi ba ne. In ko ba zai sanar da matarsa ba, to kam lallai zaman nan nasu ya zama zaman dole ba don ina so ba.
Firdausi, mijinki ba abokin gaban ki ba, kuma mijinki ba abokin jayayyar ki ba. Mijinki shine wanda za ki tausasar da muryarki domin ki samu dacewa.
Magana dubu amsa dubu. Matsawar ba za ka sanar da ni abin da na tambaye ka ba, to bakina ba zai taɓa furta duk abin da ya fito daga baki.
Manira.
Manira kuma? Wace ce kuma wata Manira? Ashe dama ƙarya kake, matarka ba mutuwa ta yi ba. Shi yasa kake cin amana ta?
Gaskiya Aminu ya rena miki hankali. Wai me yasa maza suke rena wa mata hankali? In sun aure mu sai su mai da mu tamkar riga ko hula. Duk sanda suka ga dama suke canja mu. Wallahi ba zai yiwu ba, makaho da kama.
Shi kenan ba shi da wani aiki sai kiran sunan wata mace, Manira, wacce ita ce nake zargin ya taɓa ce min ya aure ta. Wai dama haka mata suke yi? In ku haka mata suke yi, lallai idan suka yi aure ba jin daɗi suke ba, bauta suke yi.
Mace da Allah ya yi ta da daraja, don haka.
Na san dole ki ta nema na. Kin san na faɗa miki cewar assignment gare har guda biyu. Shi yasa tun safe da na shigo makarantar nan kawai sai na shiga library na kulle kai. Babu wanda ya gani, waya ta ma kashe.
Na gwada kiran ka bai shiga ba. To yanzu ya za a yi? Ka san mutum da ban ji komai ba. Ko ka manta alƙawarin da na yi? Duk ranar da ban ganka ba a wannan ranar zan yi yajin ci har sha. Ko da wannan abin zai haifar min da cutar da zai wahalar da ni.
Haba Madina. Wai kina son da kin fi son ki ga gawan mu ne akan rayuwar mu? Me yasa kike son ki wahalar da rayuwar mu? Kada ki manta fa cewar na faɗa miki cewa duk ran da wata cuta ta kama ki, to ki tabbatar cewa ta kama mu gaba ɗaya. Domin ina mai ƙara tabbatar miki cewa duk ran da aka ci yau ga cutar take damun ki, to ni ma sai na ƙoƙari ta kama ni ko ya take. Saboda ni da ke mun zama ruhi ɗaya.
Haka ne. To kai haƙuri. Insha Allahu ba zan ƙara furta wannan abu. Kuma zan yi ƙoƙarin karewa duk abin da ka so karewa daga gare ni.
Kin san me nake so da ke? Ki mu samu abinci kuma ko sha maka ta.
Shi ke.
Zai kafin dare ya kuma. Firdaus, Firdaus.
Sanders.
Kin san wani abu? Ki daina yawan tagumi. Saboda yawan yin tagumi a gare ki ba alkhairi ba.
Ni na faɗa ma ni ba tagumi nake ba. Kawai dai ina tunanin rayuwa ne. Ka san ba ka iya raba ɗan adam da tunanin abin da ya yi ko kuma abin da zai yi nan gaba. Kawai ni dai ina yin tunanin rayuwa ne.
Na ce ina Aminu ke, ko bai dawo ba? Dan na ga Abba na tambaye sa kwana biyu ma bai filla sun gaisa ba.
Ban sani ba ko aiki ne masa yawa. Amma idan ya dawo zan ce masa baba yana neman sa.
To amma ina son idan ya zo da Allah ki sanar da shi ran da Manira za ta zo. Saboda na fi son ya zo su ga juna tunda ba su taɓa ganin juna ba.
To, amma ai kafin ta zo nan sai ka kai ta gida sun fara gaisawa da Umma ko?
Na wane ni? So ke ki ce ma su ce so kike su ce makarantar da nake zuwa ma soyayya ce kawai take kai ni kenan. Ni planning ne, so nake sai mun gama makaranta gaba ɗaya kafin ta tafi garin su, sai in ɗauke ta in zagaya da ita dangi kaf su gaisa da kowa da kowa tukun.
Kai Salim, garin jaye-jayenka har ka je ka janyo wacce ba ta garin nan ba. Maimakon ka samu budurwa a garin ku kawai ka je ka jawo wata. Ba Salim. Tab ɗin.
Firdaus kenan. Kin san an ce aure aure mai haɗa jini. Ita kuma zuciya da ke ganin ta farauta take yawo ko ina da baki tunani ba kuma ta san me ya ta kamo ba.
Ok, watan kai taka zuciyar farautar a can wani garin ta yau ba a nan ba ko?
Ƙwarai kuwa.
Lallai kam.